Bismillahirrahmanirrahim. Aure ne ko dadiro. Babi na uku. To 'yan amana ta, kada dai ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. Don haka wannan jihadin naka bana goya maka baya a aiwatar da shi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Cewar Jamil ransa a ɓaci. Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Na ji. To yanzu dai ta ya za mu ɓullo wa DSP? Don wannan abin da ya mana defamation of character ne. Wanda dole sai ya fito duniya ya bada haƙuri. Ya janye kalaman shi. In ba haka ba za mu ɗauki matakin shari'a da shi." Cewar Rohan yana kallon Jamil. Wannan haka yake, dole ne mu ɗauki mataki a kai. Ni ma ina goyon bayan haka. Amma first lafiyarka tukunna. In ka samu sauƙi sai mu fara magana, cewar Jamil. Wallahi ba dai Rohan ɗin gidan nan ba. Sai dai in wani Rohan ɗin suke nufi. Cewar Hajiya cikin ɓacin rai lokacin da suke kallon labarin abin da ya samu Rohan ɗin. Hajiya, shi ne mana barista Rohan Maina. Kowa ya san shi kaɗai ne kaf garin nan. Kuma gashi sunan da suka faɗi kenan. Kuma sun ambaci sunan Brother Jamil. Ai amininsa ne, kin ga ku shi ne wallahi. Cewar Nabila, ƙanwar Rohan ɗin. Nabila, Rohan ɗin ne za a ce wai karuwa ta yi yunƙurin kashe shi a gidan gala? Kuma shi ɗin farkanta ne? Kuma mu mu kasa samun labari sai dai mu gani a TV? Maza maza sake kira min Rohan ɗin, maza maza. Cewar Hajiya mahaifiyar Rohan ɗin. Ko da Rohan ya ga kiran na mahaifiyarsa, ya san ta kalli news ne. Shi yasa ya ƙi ɗaga ya ba Jamil. Shi ma sai da ya daidaita nutsuwar shi sannan ya ɗaga. Cikin girmama ya ɗaga suka gaisa, sannan Hajiya ta ce, "Jamil, wai me ke faruwa da ku ne a nan Lagos inda kuke? Ina jin wasu maganganu marasa daɗi fa." Wallahi Hajiya, lafiya ƙalau muke. Kawai dai muna wani binciken case ne. Ya kai mu ga gidan gala. Shine fa tsautsayi ya faru. Rohan ya ji ciwo, amma duka Allah ya tsare. Yanzu dai bacci yake yi ne. To amma ai rahoton da aka fitar an ce zaman dadiro yake da yarinyar. Shine faɗa ya haɗa su ta ji masa ciwo, cewar Hajiya. La ka ji sharri. Wallahi Hajiya, duka ƙarya ne. Dan Allah kar ma ki bari Rohan ya ji wannan magana. Kin san halin shi da zafi. Wata masifar ce za ta taso da ba mu san iya gurin da za ta tsaya ba. Cewar Jamil yana kallon Rohan. To koma dai menene, ina so ku tsawatar. Don wannan ɓata suna ne da zubar muku da mutunci. Wanda ba zan lamunta ba. Cewar Hajiya cikin sigar jan kunne. Insha Allahu Hajiya, za mu ɗauki mataki da yardar Allah. To shi Rohan ɗin ya jikin nashi? Na ji an ce kwalba aka caka masa. Cewar Hajiya cikin damuwa. ‘Yar yanka ce kaɗan kuma da sauƙi ai Hajiya. Da babban rauni ne ai dole kuma sai kun sani. Dan ma yi bacci ne da duk bayanin nan shine zai miki da bakinsa. Cewar Jamil yana riƙe baki. Gudun kar Hajiya ta fahimci ƙarya yake. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke sannan ta yi musu fatan nasara da kuma addu'ar Allah ya kare su a duk inda suke. Nan suka yi sallama ta kashe wayar tana kallon Nabila ta ce, "Haba, ko da na ji. Amma a ce Rohan ne wai yake da farka har da faɗa zai haɗa su? Ai da wallahi sai na sallama shi. Dan ba zai yi muna jinin bayan Allah ya zo ya gurɓata mana zuri'a ba. Shi yasa kika ga hankali na ya tashi." Murmushi Nabila ta yi ta ce, "Wallahi Hajiya, ko ni abin ya shige ni. Ina ta tunanin ta ya zai yi haka. Bayan mu a nan ɗin ba haka yake ba. And then shi mutum ne da ke yaƙi da wannan masifa ta zaman dadiro. A ce kuma shi da kanshi ne zai yi haka? Mu dai mun gode wa Allah da abin ba haka yake ba." Ta faɗi tana kallon Hajiya. Ai shi yasa na ce su ɗauki mataki don wannan ɓacin suna ne. Ya kamata su yi claiming damage, cewar Hajiya cikin ɓacin rai. Sun jima suna tattauna maganar kamin su bar ta su ɗauki wata. Shi kwa Jamil yana kashe wayar. Duban sai kai gun Rohan ya ce, yana murmushin mugunta. Wai ma fa wannan duk zafin da Hajiya ta ɗauka. Sunan bata san surukarta ce da ake cirin gwangwaje ta da ita ba ce. Ta so ɗaukar rayuwarka. Ka duk ranar da Hajiya ta san da batun wannan 'yan rawar gala ɗin, abu ne mai wuya gaskiya ku wanye lafiya. Kaga kwa tun wuri gwara ka sama kanka lafiya. Ya faɗi yana kallon idon Rohan ɗin. Jamil, ni fa wallahi bana jin koma me zai faru. Zan iya cire Malika a zuciyata. Saboda Allah ya san nufina a kanta, kuma ba zan haƙura ba har sai na cimma burin nawa. Ya faɗi yana gyara filon shi ya kwanta. Baki buɗe Jamil ke kallon shi ya ce, "To wallahi ba ni da vocabulary da zan yi wa Hajiya bayanin wannan buri naka Da manufar shi. Don haka a yayin yaƙin neman cikan burin naka, ka dinga haɗawa da yadda zaka fahimtar da Hajiya alfanun da ke tattare da Malika, kuma ta fahimce ka, ta yi na'am da ita. Cewar Jamil kamar zai rufe shi da duka. Murmushi Rohan ya yi da ya ƙara a fuskarsa kyau ya ce, "Kai ma a shawarce ka fara haɗa vocabulary, don na san dole sai ta biyo ta kanka," ya faɗi yana murmushi. Tsaki Jamil ya yi ya kasa cewa komai, don bai ma san me zai ce wa Rohan ɗin ya ji daɗi a ransa ba. Wata kankaruwa ba ta da amana. Komai yardarka da ita, ka duba ka ga yadda muke da Malika. Wai amma yanzu yarinyar nan ko a waya ba na samun ta. Wannan butulci yana min ciwo Musa wallahi. Cewar Bash lokacin da suke hira da abokinsa. Mutumina, dama fa alaƙa tsakaninka da karuwa, in kaga ta yi lasting, bata samu wanda ya fi ka iya cinta ba ne. Wallahi da zaran ta samu wanda ya fi ka. Wallahi da zaran ta samu wanda ya fi ka a gado, ko bai da ko sisi za ta iya zama da shi, ta ma ciyar da shi. Cewar Musa yana zuƙe sauran sigarin hannunsa. Ai kuwa wallahi Musa, sai dai in ta ɓuya kenan har abada. Amma na rantse da girman Allah, ko ma meye nawa da na kashe mata, wallahi sai ta biya ni. Cewar Bash yana kwafa, dan yana masifar son Malika. Dan ko matar shi ta gida bai jin daɗin ta kamar Malika. Shi yasa ya ɗauki aniyar idon ta idon shi sai ta biya shi duk wahalar da ya da ita. DSP Makama ne yau ya dawo asibitin domin ganawa da Rohan ɗin. Bayan sun gaisa ya masa ya jiki ne, ya ɗora kan abin da ya kawo shi. Dama barista, ina ta dakon jiran ka samu lafiya don ka amsa min tambayoyin da nake son yi maka, cewar DSP. Rahoton naka bai gama cika ba, saurin me kake yi wajen fallasa shi? Cewar Rohan kamar zai shaƙe DSP ɗin. Ai wancan mun sanarwa duniya ne da a saka a addu'a kuma a taya mu neman wanda ya aikata maka haka, cewar DSP yana share gumin da ke tsatso masa. Addu'a ko dai ɓata suna? To in ma hakan ne, ina mai laifin yake? Kun dai kamo shi ko? Cewar Rohan ransa a ɓace. Abin da za mu fara kenan da zarar mun ɗauki statement ɗinka, cewar DSP ɗin. Ɓangaren ka daban, nawa ɓangaren daban. 24 hours na baka ka janye ɓata min sunan da kai a idon duniya. In ba haka ba wallahi sai na ɗauki matakin shari'a da kai. Ko duka hukumar ku gatan ka ne. Wallahi sai na baka mamaki. I know my rights. Ni ɗan ƙasa ne cikakke da ya san doka kuma yake kiyaye haƙƙoƙinta. Cewar Rohan kamar zai rufe DSP ɗin da doka, sakamakon ransa da ke ɓaci. DSP ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi a wurin, don ya fi kowa sanin waye Rohan da taurin kansa da kuma nacinsa akan duk wani abu da ya sako gaba. Baya haƙura sai ya cimma burinsa. Ka tashi ka fice ka ba mu guri, mun sallame ka. 24 hours muka baka. In ka sa taurin kai, ka kiyaye hukuncin da zai biyo baya. Cewar Jamil yana nuna masa hanya. Ba musu DSP ya miƙe ya fice daga ɗakin. Zuciyar shi a cunkushe, ya ma rasa makamar da zai kama a wannan al'amari. Ga shi ne barista Kuliya ya ce ya zo ya karɓi makullin gidan da ya masa alƙawari. Har ya dawo ofis ɗinsa ya rasa abin da zai yi. A ƙarshe dai barista Kuliya ɗin ya kira don ya faɗa mishi yadda suka yi. Bayan sun gaisa Kuliya ya ce, "Mun yi da kai zaka zo yau gidan gona ta mu haɗu. Amma tun ɗazu na zo kai kuma baka zo ba." Ranka ya daɗe, akwai matsala ne. Shi yasa kaga ban zo ɗin ba. Saboda Rohan ya lashe takobin in dai ban je na janye kalamaina a gun manema labarai ba, sai sun ɗauki matakin shari'a da ni. To shine mene DSP? Dan sun ce za su yi shari'ar da kai, kai ma ba sai ka ɗauki lauyoyi masu kyau ba, a je a ci gaba da bugawa? Cewar Kuliya a fusace. Ranka ya daɗe, Rohan ɗin da ya yi nasara a kanka, kaf ƙasan nan, wani lauya ne mai kyan da zai iya bugawa da shi? Sam wannan ba mafita ba ce. Kawai mu dai san wata hanyar da za mu bi mu kai shi ƙasa. Amma wannan batun in janye bayan da za a yi in wanke kaina da kuma kai daga zargi, cewar DSP. Kuliya bai so hakan ba, amma ya san DSP gaskiya ya faɗi. Shi yasa ya gamsu da jawabin nasa. Hakan ku aka yi, DSP ya sake tara manema labarai. Ya janye duk kalamansa akan Rohan, inda ya alakanta faruwan hakan da ruɗewa. Lokacin da Hajiya ta ga saƙon Rohan, ta ji daɗi sosai, inda ta kira wayar Rohan ɗin cikin farin ciki suka gaisa. Sannan ta ce, "Ka yi abin da ya dace mai son, Allah ya muku albarka." Amin Hajiya, Allah ya ja kwananki. Cewar Rohan yana dariya. To yaushe ne za ku dawo? Zaman Lagos ɗin nan fa ni ya ishe ni haka. Ka dawo a samu a tsaida maganar aurenka da Shafa 'yar gidan kawunka. Dan last week ma wallahi har gida ta zo ta yi masu Nabila kitso da lalle.
Yarinya mai hankali. Ke kuma Hajiya, iya kitson nata ne ke ruɗar ki. Shi yasa take ƙara burge ki. Ni dai gaskiya Hajiya, in dai dan kitso ne, zan dinga ba su kuɗin da za su je su yi a salon. Da Allah ki banni in kawo wacce nake so. Cewar Rohan kamar zai yi kuka. Ai ba da ni za ka yi wannan maganar ba. In ka da sai ka je ka samu shi kawun naku, kai masa bayanin abin da kake ganin shine daidai. Cewar Hajiya ba tare da damuwar komai ba. Shi dai shiru yayi dan bai san ma ta ina zai fara ba. Dan kawunsa mutum ne mai zafi. Shi yasa Hajiya sau tari take ci masa a gunsa ya gado zafinsa. Dan baban shi bai da zafi. To rayuwar ta ci gaba da tafiya, an sallamo Rohan daga asibiti. Abu na farko da ya fara yi kamin ya baro Lagos shine neman Malika. Sai dai duk inda ya je sai dai a bashi tabbacin ta bar garin na Lagos. Sam bai ji daɗin haka ba, amma ba shi da zaɓi. Yana ji yana gani. Ya bar Lagos ɗin zuwa garinsa na haihuwa. Inda uwa da sauran dangi suke, watakan Katsina ta Dukku. Baby, ina so in muka je club ɗin nan, don Allah ki san yadda zaki ki janyo hankalin Marshal kanki. Ba na so mu yi missing wannan target ɗin. Cewar Khalid yana shafa ƙirjinta. Riƙo wuyansa ta yi ta ce, "To, amma ni na kasa gane wace sana'a ce kake yi da har kake burin target akan Marshal." Ta faɗi tana wasa da gashin kanshi. Murmushi ya ce, "Ko an faɗa miki tunda ba layin ki ba ne ba za ki gane ba." Ya faɗi gami da ɗora bakin shi akan na shanunta. Shiru ta yi saboda ya fara sauke ta a layi. Ƙara tusa masa nonon ta yi a bakin shi. Ya ci gaba da sucking. Ah, Malika take faɗi gami da gantsarewa. Janta kan gado yayi ya raba ta da duk kayan jikinta. Sannan ya haye kanta ya zaro dick ɗin shi. Ya saita daidai raminta ya zira mata. Ya fara shige da fice tana kukan daɗi. Bata san dalili ba, amma ba ta gajiya da Khalid. Ko sau nawa zai kwanta da ita, saboda yana cika mata mara yadda ya dace. Sun jima yana cin nata kafin ya samu gamsuwa ya ƙyale ta. Suka shige toilet yin wanka. "Barista, na shigo garinku. Yau da dare zan ɗan fita, in ya so zuwa gobe sai mu haɗu da kai," cewar Marshal. Gyara zama Rohan ya sake manne wayar a kunnen sa ya ce, "Marshal, na so a ce mun haɗu da kai yau saboda gobe ina da shari'ar da zan yi. Ƙarfe 10 na safe," ya faɗi yana kallon agogon hannunsa. "A gajiye nake barista, kuma tonight zan ɗan shiga club. So gobe sai ka zo hotel da safe mu haɗu kamun mu wuce," cewar Marshal. "To ba damuwa, Allah ya kai mu," cewar Rohan suka yi sallama. Jamil ne ya dubi Rohan ɗin cikin kulawa ya ce, "Ni fa wannan sabon client ɗin naka zuciyata bata gamsu da shi ba. Saboda yanayinsa ya nuna ba mutumin kirki ba ne. Ni ma na fahimci haka, amma zan bari har mu haɗu gobe. Sai in san case ɗin nasa wani iri ne. In wanda za mu yi ne mu yi, in wanda ba za mu yi ba ne mu faɗa mishi," cewar Rohan. "Gaskiya kam," cewar Jamil. Wurin cike yake da mutane 'yan yawon buɗe ido da masu neman nishaɗi. VIP section Marshal ya kama shi da tawagarsa. Dan mutum ne shi mai son nishaɗi. Sanye take da kayan da za mu iya cewa marabarsu da tsirara kaɗan ne. Ta shigo gurin, kiɗan da ke tashi a gurin ta fara bi tana taka rawa. Abin gwanin burgewa da ɗaukar hankalin masu kallonta. Malika kenan, 'yar fara kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tun shigowar ta idon Marshal ya sauka a kanta sosai, brush take harbawa a wando. Matse kafa kawai yake yi don shi a rayuwar shi yana son mace mai ɗuwawu da nono. Malika cikin salon yaudara ta iso gaban Marshal. Ta ci gaba da taka rawa, ƙafarta ta ɗora kan kujerar da yake. Tana ci gaba da rawar rashin mutunci. Hannu Marshal ya sa yana shafa cinyarta. Ya ga ko a jikinta. Haka ya ci gaba da shafawa har ya tura hannun shi cikin durinta. Sai ma wani limshe ido take tana ƙara buɗe ƙafar. Kan cinyar shi ya ɗora ta yana mata raɗa a kunnenta. "Ke da wa kuka zo nan?" "Ni kaɗai, na zo samun nishaɗi ne." Ta faɗi tana wani irin twerking akan tudun burar tashi. "Mu je masauki na tare?" Ya tambaya yana shafo nonuwanta. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.